Ashe za mu gana? Littafi na 24. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu gana littafi na 24. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda dawa kujerar da take zaune Abbi yayi ya hau ba ta haƙuri. Mamurmanatu da Abbo Uncle Hamid suka sa baki suka dinga ba ta haƙuri. Da ƙyar ta yi shiru, ta goge fuskarta da gefen gyalenta ta ce, na dawo kanku. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu me abun da kuka ribantu da shi da kuka bar yaran nan zabga zabga da su babu aure cikin su, babu wanda ba zai iya yi wa matarsa ciki ba, balle a ce ba su kai aure ba. Dubi 'yan matan nan, duk kun haɗa yara kun bar su a gantale, sai an yi magana a ce wannan soja ne, wannan likita, wannan custom, wannan police, wannan 'yan kasuwa. Yara duk sun bi sun ƙosa amma kun ƙi ku aurar da su, sai an kawo muku jarirai daga waje a ce wani ya ɗirka wata ciki ko? Duk sai suka ji kamar ma su nutse a ƙasa tsabar kunya. Miƙewa da sauri Hajiya Babba da Ammi suka yi. To, ku kuma ina za ku je? An yi maganar ku aurar da yara kun wani miƙewa za ku gudu. Wato kun fi so ku gansu jere da ku a rasa ma waye uwar waye ƴar ku. To dawo ku zauna. Simi simi suka dawo suka zauna, babu yadda suka iya amma kunya kam sun shashi, domin haka ta dinga yin maganganu inda take shiga ba nan take fita ba. Masifar Hajjatu kam sun shata, ta yi hatta ta yi surutu, ta yi bala'in har ta gaji. Ta yi shiru. Sai kuma aka dawo hirar Sudan da kamar ba ita ce ma ta gama masifa ba, aka fara dariya da ita ana ta labari cikin daɗi. Sagar ya ce, Hajjatu ni fa da kin ce ni da kika ce zaki samo mini mata a Sudan, yanzu ya ake ciki? Washe baki ta yaron kirki, ai matan aure kam akwai su a Sudan, za a kawo maka guda uku sai ka dirje ka zaɓi, sai ka zaɓi ɗaya cikin su mu sha biki. Dariya yi, to ai kuwa hakan za a yi. Bude baki ya fi sai zai yi magana, Abu ya galla masa arara. Ya san dai bai wuce tsokana ba ce zai yi. Ba shiri yayi shiru. Ni kam ina katon goron gidan nan ne, ko bai dawo ba ne har yanzu? Ammi ta ce ya dawo, bari a kira shi. Tafa hannu a Ajjata ta yi, ta ce lallai Hamdiya wuyarki ya yi kauri. Yanzu jikan nawa in ban da baƙin hali irin naki sai na tambayi ina yake kafin nan zaki sa a kirawo shi. Tabɗijan. Cikin girmamawa Ammi ta bata haƙuri. Dawun ne ya je ya kira LTG da bai ma san ma da zuwan nasu ba shi. Shigowa falo yayi yana tako na ƙasaita, jikinsa na sanye da dogon wando da riga mai doguwar hannuwa. Hajjati yana ganin sa ta fara sakin murmushi. Kun ga namijin sojan yaƙi mai firgita abokan hamayya, ɗaya tamkar da dubu. Allah da ya biya namijin duniya. Murmushi da bai yi niyya ba ne ya subuce masa, duk da sai wanda ma ya kula sosai zai gani. Zama ya a kusa da ita yana riƙe hannunta. Farin ciki Hajjati ya kasa ɓoyuwa. LTG yana ɗaya daga cikin waɗanda ta fi ƙauna a cikin jikokinta, duk shi kuma sai asara. Kwata-kwata ba ta ganin laifinsa, duk abin da zai yi ba ta masa faɗa. Ba za ka taɓa jin Hajjati tana yi wa LTG masifa ba. Kunnensa ta kama ta yi masa magana wai ba ta son munafukai su ji me take faɗa mishi. Shi ma da ya tashi ba ta amsa a kunne ya sanar mata da amsar tashi. Kallon su kawai suke yi, gashi suna son yin dariya amma wanda ya kuskure ya yi dariya ko to ya jawo wa kansa. Hakan yasa duk suka zuba idanuwa kawai suna kallo, suka yi shiru abunsu. Hajiya Babba ta ce, Abbi dama akwai maganar da nake so mu yi dangane da yarinyar da Tajuddin ya kawo, amma zan so mu fara yin jin tarihin su tukunna, saboda Abida ta nuna tana ra'ayin adopting ɗin ɗayar yarinyar. To tana ina ne ita yarinyar? Abbin ya tambaya. Kallon Zoya Hajiya Babba ta yi ta ce, je ki kira min Sabriya. Ranta bai so ba haka ta miƙe ta nufi fat ɗinsu. Kallon anti Amarya da aka ce wa za ta yi adopting ɗin Sabriya LTG yayi, bai iya cewa komai ba sai kwantar da kansa kawai akan kujera da yake zaune ya lumshe idanuwansa. Dawowa falon Zoya ta yi, Sabriya na biye da ita a bayanta, tana riƙe da hannun Asmita. Ganin yadda suke da yawa a falo suna shigowa ciki ido ya dawo kansu, nan take ta ji ta a takure saboda idanuwan jama'a. Zama Zoya ta yi ta bar su a tsaye. Abba ya ce mata zo ki zauna. Inda su farsa suke zaune a nan kan lallausan kafe suka zo suka zauna. Zaman su bai da wuya Asmita da Sagar da sauran. Da sauri ta tashi ta je wajensa ta riƙo hannuwansa biyu. Mai kyau, ka zo mu je mu hau lilo. Da mamaki suke bin Sagar da Asmita da kallo, musamman waɗanda ba san ma condition ɗin da take ciki ba. Don in ba ta yi magana ba babu wanda zai ce tana da matsala. Kallon su Abu yayi ya ga yadda idanuwansu yake a kan shi. Asmi, je ki zauna wajen Sabriya, an juma kaɗan za mu je lilo.
Sake shi ta yi, ta fara ƙirge da hannuwanta kamar ma mai lissafi, can kuma ta sake cewa, "Tom, shikenan. Ai jiya da yanzu za mu tafi ko?" Gyaɗa mata kai yayi saboda ya samu ta yadda za ta je ta zauna a can ɗin. Komawa wajen Sabriya ta yi, cikin raɗa ta ce, "Majeri, in kika sake tashi a wajen nan to zan yi kuka." Kwaɓe fuska ta yi, "Tom, ba zan ƙara tashi ba, kin ji?" Gyaran murya Abi ya soma magana, "Sabriya, wannan ɗin waye ɗin ce? Waye me ɗinki ita?" A hankali ta ce, "'Yar uwata ce kuma ƙawata." Jinjina kai yayi ya ce ya sake furta, "Ina son ki ba mu tarihin rayuwarku." Har lokacin LTG yana a yadda yake, bai buɗe idanuwansa ba, duk abin da ake faɗa yana jin su. Dogon numfashi ta ja ta soma magana, "Suna na Sabriya, wannan kuma sunanta Asmita. Mun taso a gidan karuwai ne, wanda ni da ita a nan muka taso tun muna yara ƙanana aka kai mu. Bata san kowa ba, haka ni ma babu wanda na sani. Wannan dalili yasa muka yi wa kanmu alƙawarin zama wa junanmu ƴan uwa, ƴar uwa uwa ɗaya, ƴar uwan uba ɗaya, ƙawa, magajiyar da ta samu a gaba tana gana a mana azaba sai da muka ji dama ba mu zo duniya ba. Tun muna yara take koya mana abubuwan da za mu dinga kawo mata kuɗi da shi. Karuwanci, sata, damfara, rawa, duk babu abun da ba ma aikatawa. Tun ban kai haka ba na fara rawa a cikin gidan wasa. Ban wani saba ba, in mun kai rawa haka za mu kwana da ciwon jiki, babu mai ba mu maganin ciwon kai. Kuɗin da aka samu da mu a wajen rawa ko ruwa ba a siya mana da shi. Abinci ma sau ɗaya ake tura mana da shi a rana. Sai dai wacce ma ta rene mu ita ce in ta fita nata wajen take samo mana abin da za mu ci, domin ita take riƙe da mu. Har ya kai ga ƙarfinta ya ƙare, ta kamu da ciwo. Ya zama na babu mai taimakon mu. Wannan dalili yasa na busar da zuciyata na fara yin rawa domin in samo mana abin da za mu dinga ciyar da mu. Domin dai tun da muka kai shekaru 13 boss lady ta cire hannunta a kanmu. Abinci sau ɗaya ake tura mana, ta daina ma ba mu abincin. Ta ce wai wannan ai mun kai mu ciyar da kanmu, mu yi rawa, mu yi abin da duk ya kamata mu samu kuɗi. Domin za ta sa a kwashe mana komai da komai. Ko biyar ma ba a samu in mun je mun yi rawa. Samarin da na fara yi ne suka fara bani kuɗi, nan na samu na fara biya mana buƙatunmu. Ni ce nake ciyar da mu, suturar mu duk yana kaina. In wani lafiya a cikin mu baya da shi, ni ce nake siya mana magani. Maganin antinmu da ta rene mu ni ce nan nake samowa. Daga zaran mun yi mata laifi ko min ƙanƙantar laifi, za ta haɗa mu ta yi mana muguwar duka ita uwar ɗakin mu. Duk abin da zai same mu ita bai dame ta ba. In dai za mu kawo mata kuɗi to magana ya ƙare. Ba ma da ‘yanci a wannan gida. In kana so ka samu ‘yanci shine sai an maka lasisi, kafin nan a yi mana lasisi mun sha baƙar wahala. Ta san sarai ina da ciwo, amma daga zaran na yi mata laifi haka za ta bar ni a cikin ruwan sama ya yi mini duka. Da sai ciwo na ya tashi ko kuma ma ta sa in yi kneel down, haka za ta sa a dinga ɗiban ruwa ana sheƙa min a jikina. Babu imani ba tausayawa, haka take yi mini. Tun daga nan na yi baƙi har na fara iya mayar mata da martani, na yi baki na fara iya mayar mata da martani. Sun riga da sun buɗe mini ido, bana shakkar kowa, duk wanda ya ce zai taka ni to ni sai na taka shi. Daga ni har Asmita sai da ta tabbatar da ta mayar da mu karuwan da suka fi kawo mata kuɗi kafin nan hankalin ta ya kwanta. Daga nan ne ma ta yi mana lasisin karuwanci. A da bana jin daɗin rayuwa can, amma na zo na saba da komai in su sai ina jin bana da wurin da ya fi mini can daɗi. Domin duk inda na je jina nake yi kamar akan ƙaya nake, bana samun natsuwa sai in na koma can. Kullum maganar Asmita shine yaushe za mu bar wannan waje, yaushe za mu bar wannan waje, yaushe za mu bar wannan waje, yaushe za mu bar wannan waje. Ta tsani gidan fiye da mutuwarta. Ita babanta ne ya siyar da ita a wajen boss lady saboda son abun duniya. Da wannan abun Asmita ta taso shine a mafarki ta kasance cikin kunci da raɗaɗin abun da mahaifinta da ya haife ta ya aikata a gare ta. Kullum in ta yi bacci sai ta yi mafarki lokacin da babanta ya siyar da ita. Ta wannan dalili ne yasa ta fara shaye-shaye ko za ta iya samun sauƙi da take ji yadda take ji. Kullum cikin yi mata faɗa nake akan shan kayan maye da take yi, amma ko a ɓoye sai ta sha. A haka na haɗu da wannan a kasuwa, daga nan ne ma rayuwarmu ya shiga cikin babban matsala.
Mun haɗu da wani ya bawa Asmita memory card, daga nan ita kuma ta bani shi na ɓoye. A washe gari suka sace ta, sun yi zaton memory card ɗin yana wajenta. Ni kuma wanda ya sato ni, wannan shine kaɗan daga cikin tarihin rayuwarmu, wannan shi ya sato ni. Sun yi matuƙar tausayawa yaran ba tare da sun san komai ba, aka jefo rayuwarsu a cikin garari, aka yi musu muguwar illa. Sun yi rayuwa ba tare da sun san daɗin rayuwa ba, babu boko, babu Arabic, ko sallah balle salati babu. Babu abun da ya kai wannan cutarwa cutarwa, babu wani kyakkyawan alaƙa tsakaninka da mahaliccinka, baka ma san me daidai me ba daidai ba. Haƙƙinsu yana rataye ne akan wuyan waɗanda suka yi sanadiyar shigarsu a cikin wannan muguwar rayuwa. Ammi, Hajiya Babba, Anti Amarya, Mom Rumanatu, hawaye ne kawai ke zuba daga idanuwansu. Su ma iyaye ne, yau za su iya idan a ce 'ya'yansu aka yi wa wannan, ya za su yi? Ya za su yi, ya za su ji idan a ce yau 'ya'yansu aka mayar karuwai? Amma an ce kowane bawa to da kalar tasa kaddara. Su tasu kaddarar a haka ya zo. 'Yan matan kansu sun ji labarin da Asmita da Sabriya ta zo ya sai da ta yi kuka, ta yi da na sanin abin da take aikata wa Sabriya ba kaɗan ba. Hajjati ya tsabar tausayin su sai da ta yi kuka, ita ma tana tsinewa waɗanda suka yi musu haka. Su Sagar idanuwansu ya ja sosai, ran maza ya ɓaci, sun ɗau alwashi yadda Boss Lady take wargaza rayuwar yara mata, ita ma sai sun wargaza nata rayuwar. Shikenan rayuwarta ya zo ƙarshe, domin ba za su taɓa ƙyale ta ba. Mai gayya mai aiki kuwa yadda yake zaune kuwa ji yayi kamar ma ya je gidan karuwan ya kashe Boss Lady ya kuma ƙona gidan. Ya tausaya musu da halin da suka tsinci kansu. Bai taɓa kawo tunanin cewa wannan ne dalilin da yasa suka tsinci rayuwarsu a haka ba, domin akwai ballagazazzun mata da suka watsar da kansu, babu wanda ma ya musu dole. Su suka mayar da kansu karuwai da ƙarfi da yaji. Wasu gudu suka shiga, wasu gudu suke su bar gidajen iyayensu suna sheƙa ayarsu. Ga waɗanda ma kwaɗayin abun duniya yake jawo su barike, wasu kuma matsalolin rayuwa ce, amma koma wani matsala ne bai kamata bawa ya jefa kansa a cikin sabon Allah ba. Hakan ne yasa ya mata kallo ɗaya daga cikin su, ashe ba haka ba ne. Ya kudurta a ransa zai ɗau mummunan mataki akan Boss Lady. Ammu da Umma ko kaɗan ba su ba su tausayi ba, taɓe baki ma suka yi suna watsa musu harara, domin ga baki ɗaya sun ga rayuwar yaran yana buƙatan ya sake jefa su a cikin wani hali. Su Abbi sun jinjina labarin kuma sun tausaya musu sosai, ganin da cewa su ɗin yara ne da kansu ɗaya da 'ya'yansu. Jikin Abbi ya yi sanyi sosai, da ƙyar dai iya cewa mun ji labarin ku Sabriya, tabbas labarin ku akwai darasi a ciki. An cuce ku, an cuci rayuwarku, ko kaɗan ba kwa da haƙƙi, waɗanda suka aikata hakan su ne da alhaki yake a wuyansu. Allah zai yi muku sakayya insha Allah. Daga yanzu duk wani wahalar ku ya riga ya zo ƙarshe, babu wani wanda zai iya cutar da rayuwarku, kun zama 'ya'ya a wajenmu. Ki saki jikinki da kowa, Asmita kuma Allah zai bata lafiya, kowa yayi insha Allah. Kin ga wannan? Ya faɗa yana nuna mata anti Amarya da har a lokacin hawaye take tana tuna to ita yanzu wani hali nata yar take ciki, a wani duniya take. Gyaɗa masa kai ta alamar ta ganta. Abba ya sake cewa daga yau ita ce mahaifiyarki, ki mai da ita mamarki, tana son ki, ki zama ‘yarta, yadda za ki yi wa mahaifiyarki biyayya haka za ki mata, shi kuma wannan shine mahaifinki. Ya sake nuna mata Uncle Hamid, su ne iyayenki, kin ji ko? Gyaɗa masa kai tai. Kallon gaba ɗaya waɗanda suke cikin falon yayi, ya ce daga rana irin ta yau Sabriya da Asmita su ma ‘ya'ya ne a gidan nan. Yadda kuke da ‘yanci a gidan nan su ma daga yau haka suke da shi. ‘Ya'ya ne a wajena, wajen Ismail, wajen Abdulhamid kuma, ‘ya'ya a wajen iyayenku mata. Ku ɗauke su kamar yadda kuka ɗauki ‘yan uwanku, ku ɗauke su kamar yadda kuka ɗauki ƙannenku. Kar in ji, kar in gani, ba na son nuna bambanci duk da na san yarana ba haka suke ba. Kuna da ilimin da ba za ku taɓa wulaƙanta ɗan adam ba. Kun dai ji abin da na faɗa ko? Ya tambaye su yana kallon kowannensu, suka amsa mishi da eh. Murmushi yayi, very good. Yanzu ku nuna mini me za ku yi wa ƙannen naku da za su ji daɗi. Abbas ne ya fara ajiye ATM ɗinsa ya ce gashi a cire duk adadin kuɗin da ake so a yi musu abin da ya kamata. Ahmad ma ya ajiye nashi ATM ɗin, gashi duk kuɗin da ke ciki ya yi musu amfani, a musu amfani da shi. Haka Hafiz shi ma ije nashi, Sudais ya ije nasa ya ce na ba wa ƙannena ATM ɗin nan ne a yi musu duk abin da suke so da kuɗin ciki, nasu ne halak malak. Sahil da Salim ma suka ajiye nasu. Sagar na murmushi ya ije nashi ya ce ni ma na gana, ni ma ga nawa nan, a yi sisters ɗina a yi musu abin da ya dace.
Sannan duk sanda ake da buƙatar a yi musu allura in ba su da lafiya, dan Allah a sanar mini. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Jawan ma ya ijiye nashi ya ce, "Tom, dama an ce 'yan mata sai da ado, gashi a siya wa ƙannena kayan makeup da duk abin da ya dace." Abbi ya ji daɗin yadda suka nuna soyayyarsu a kansu. Duk abin da suke so a cikin minti ƙalilan zai sa a kawo musu, amma da yake yana son ya ga yanayin yadda suka karɓe su, shi yasa ya yi musu haka. Hannunsa ya saka cikin wallet ɗinsa ya fito da ATM guda biyu ya ijiye ba tare da ya yi magana ba, ya miƙe. Da kallo suka bi shi suna murmushi don sun san dama rashin damuwarsa da damuwar mutane bai kai har nan ba, yana da tausayi sosai. Kawai dai mutum ne in baya son abu to ba zai mishi kallo ba. Mutum dai shi mutum ne dai, ba yadda za ka yi ka fassara shi a mugu. Domin mutum ne wanda baya shiga sabgar mutane. Haka rayuwarsa take. Haurawa part ɗinsa LTG yayi. Dawud da Ashman su ma sun ajiye nasu ATM ɗin. Anti Samira ce ta matso kusa da ATMs masu yawan da ke zube a inda suke ajiye ta ce, "Gaskiya Sabriya, yayyunku suna matuƙar son ku. Wannan ruwan ATM haka, bari in ƙirga mu gani." Ƙirga a dai tana jinjina kai, inye guda 11, sai san barka. Murmushi suka yi. Tunda take a rayuwarta bata taɓa tunanin wannan ranar yana zuwa a cikin rayuwarsu ba. Bata taɓa tunanin wasu za su maida su ‘'ya'yansu ba, musamman ma yanda wasu suke ƙyamar su suna kiransu da karuwai. Wai yau su ne aka wayi gari kowa yana yin abin da zai sa su farin ciki. Yau jinta ta yi duk wani gurbin kaɗaici da take tare da shi ya cike, duk ta ji kamar ma babu shi a rayuwa. Kamar yadda masu iyaye suke ji haka take jinta a yanzu. Bata san da wani baki za ta buɗe ta gode musu ba. Kukan farin ciki ta fashe da shi wanda bata taɓa tunanin za ta iya buɗe baki ta yi wannan kuka ba. Folding duka hannayenta ta yi tana kuka ta soma magana. "Mun gode, mun gode, mun gode. Ban san da wani baki zan yi amfani wajen gode muku ba. Kuɗin mutanen ƙwarai ne. Ban taɓa tunanin rana irin na yau zai zo a cikin rayuwarmu ba. Kowa ƙyama yake nuna mana, amma yanzu kun zame mana ahali, uwa, uba, ƴan uwa, duk kun ba mu. Ko da yaushe inuwar kaɗaici ce bibiye da ni. Kullum cikin kaɗaici nake ji na, amma yanzu na ji ni kamar kowa. Ni ma yanzu na ji rayuwata tana da amfani. A ko da yaushe Asmita tana cewa, 'My turn, duk sanda muka bar gidan Boss Lady to wajen mama na za mu koma. Sai in ji jikina ya yi sanyi in na tuna ni bana da kowa, ban da wanda zan kira nawa a wannan duniya sai Asmita kaɗai. Amma yau na samu ahalin da suka amshe mu hannu bibbiyu cike da ƙauna. Allah ya saka muku yadda kuka taimaka wa rayuwarmu, kuma Allah ya taimaka muku a lamuranku." Ta gama magana tana fashewa da sabon kuka mai taɓa zuciya. Tashi tashi ‘yan matan suka yi gabaki ɗayansu har da Jalila da Ibtisan suka zo suka rungume su, su ma suna hawaye suna jin ƙaunar su na shiga cikin zuciyarsu, musamman ma Sabriya. "I am sorry Sabriya, ki haƙuri ki yafe wa ‘yar uwarki," cewar Zoya da ke rungume da ita. "Ni ma ki haƙuri," Sabriya ta faɗa. Kuka Asmita suka ji tana kuka sosai, ita ma idanuwanta ya yi jajir. Da sauri Sabriya ta riko ta yi tunanin ko akwai abin da take buƙata ne yasa take wannan kuka. Muryarta suka ji tana cewa, "My Tom, ba na faɗa miki ba akwai lokacin da kaddara za ta fitar da mu daga wannan gida? Mun gode muku sosai, kuɗin mutanen kirki ne." Mamaki iya mamaki sun sha shi domin dai ba su yi tsammanin za ta dawo hayyacinta a yanzu ba, amma sun yi murna da haka. Banda mutane biyu da Uncle Hamid da Sagar, domin su kaɗai suka san meye matsalar da hakan zai jawo, domin ta dawo hayyacinta ne ta ƙarfin tsiya. Kuma mantawa suka yi da ba za su bari Sabriya ta faɗi tarihin rayuwarsu a gabanta ba. Da ya kamata a ɓoye abun, a killace abun, amma ina. Abun da ya faru shine tun sanda Sabriya ta fara ba da labarin su ta fara jin kanta na juyawa. Nan take ta fara ganin flash ɗin hotuna a idanuwanta. A haka ta dawo hayyacinta ba tare da kowa ya sani ba. Ta ci gaba da sauraron abubuwan da suke faruwa tun daga yadda ake ba da labari har yadda aka kai shi ƙarshe. Tallafo fuskar Sabriya ta yi tana hawaye ta ce, "My Jerry, na gode wa Allah da kika dawo hayyacinki. Na yi kewarki my Tom. Wa'yancan mutanen sun wahalar da ni sosai," ta faɗa tana hawaye, share mata hawayen fuskar ta tai. Abu ya ɗora daga inda Abbi ya tsaya. "To alhamdulillah, Allah shine abun godiya da ikonsa gashi kin samu lafiya, kin dawo cikin hankalinki kamar yadda muka ɗauke ku kamar ƴaƴanmu, kuma ku Ku sake jikinku, ku ɗauke mu iyayenku, kuma nan gidanku ne. Umaisha, yanzu tun da kun ƙara yawa za ku koma babban part ɗin kusa da ku mai three bedrooms a ciki da extra room, sai kun fi sakewa a can. A tare suka ce, "To Abbo." Wani farin ciki ne kamar kunu yana da ɗan kauri fari tas ya fara Wani farin abu ne kamar kunu yana da ɗan kauri fari tas ya fara zubowa daga hancin Asmita. Hannu ta saka ta lakuto shi, ihu ta yi ganin abun da ke fitowa daga hancinta. Lura da abun da yake fitowa daga hancinta ya sa suka rufu a kanta. Dama Uncle Hamid ɗin da Sagar sun san za a rina. Riƙe kanta ya fara yi. Ni dai ban gane ma mai na faɗi da kaina ba. To dai duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko.